Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin namu mai suna 'Yan Gidan Haya. 'Yan Gidan Haya dai wallafar Badi'a Beauty Queen ne, wanda ni Dija Lawal zan karanto muku shi. Kafin mu shiga cikin gundarin labarin, zan so na baku garantin cewa za ku yi dariya, za ku faɗakantu. Ni dai kawai fata na ku biyo ni ba tare da gundura ba. Marubuciyar ta fara ne da shimfiɗar labarin kafin ta shiga cikin gundarinsa. Yanzu zan karanto muku shimfiɗar labarin kamar haka. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. 'Yan Gidan Haya, kashi na ɗaya. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna 12, sai ban ɗaki guda huɗu, wato kowanne biyu. Suna da rijiya a hanyar kicin ɗinsu wanda ke manne da famfo guda ɗaya, sai igiyar shanya guda biyar. Gida ne mai ɗauke da mutane masu bambancin ra'ayi da harshe. Suna zaune ne a tare yayin da wasu daga cikin su ke da sana'ar yi a unguwar. Suna da mai unguwa, sunan shi Malam Tanko, yana da mata biyu, Jummai da Hannatu, sai yara biyar. Lado shi ne babba, Buba, Sani, Saratu da Laraba, duk manoma ne maza, matan kuma sun yi aure. Malam Tanko ya kasance mutum mai saka idanu akan wannan gidan na 'yan haya, wanda su kuma ba sa ƙaunar hakan. Maman Ladi ita ce kusa da rijiya inda take sana'ar waina da daddare, sai kuwa Maman David tana sana'ar sai da akamu da safe. Sai Ladidi wadda ta kasance ba ta da sana'ar komai sai gulma, matar Malam tana sayar da kayan miya, Iya Beji mai ƙosai, Mama Akintola mai kankara, Mama Dare mai ice, Abule ba ta sana'a, sai Maman Usman ita ce babba a gidan. Ma'aikaciyar gwamnati ce, sai Inna Talatu tana da injin niƙa, inda yake kusa da hanyar bayi. Sai Miron Ado mai sana'ar kuli da man gyaɗa, Inno Dillaliya ita ce hanyar ƙofar gidan. Wa'yannan mutanen su ne a cikin gidan haya, to kun dai ji fa. Yanzu kuma za mu shiga cikin gundarin labarin. A zaune Maman Ladi take a ƙofar ɗakinta tana tsintar shinkafar da za ta yi waina da ita a yau. Da gudu ta hango Dillaliya ta shigo cikin gidan tana faɗin: "Taimako Maman Ladi, ga yara can na faɗa, kwaran kwatsa na raba su sun ƙi rabuwa." Ajiye shinkafar ta yi tare da bin bayan Dillaliya. "Kai, butar ruwan uwayenku idan ba ku daina faɗa ba," cewar Maman Ladi. Carab ta ji an riƙo hijabinta ana janta, da sauri ta waigo tana sababi. "Wanne mai ido a tsakar ka ne ke jana don uwa tai?" "Ni ne nan ka ji ko Maman Ladi, ni ne nan, waye ya ce ka zagi yaro nawa yanzu?" Maman David kenan ke faɗar haka da ta ɗauka butar iyayenku da Maman Ladi ta ce zagin su ta yi. Tana hargowa tare da riƙe ƙugu. "Jar uban nan, yanzu dan na zo gaban faɗa shine zaki min rashin kunya? To alƙur'an sai na sabauta ki yau." Tana gama faɗi ta kaiwa Maman David wani irin mangari a baki. A take wurin ya fashe, jini ya zuba. Ihu Maman David ta sa tana kiran: "Mama Ladi ya kashe ni, Iya Beji ka zo fa." Da gudu sauran matan gidan suka fito jin kururuwar Maman David. Gyara tsayuwa Maman Ladi ta yi tana cewa: "Yau sai na sauke wa kowace shegiya abin da yake kanta a cikin gidan nan. Dama ina sane da gulmata da ake yi idan bana nan. Kullum sai Ladi ta faɗa min. To yau gum ta ji an rafka mata wani abu a kai, wanda hakan ya hana ta ƙarasa maganar da take yi. Tsaye ta yi a gaban Maman Ladi tana huci cikin tsananin fushi ta ce, "To wace shegiyar ce ke gulmarki? Kin zo kina zagin mutane a tsakiyar titi, waye sa'anki? Ko dan tas?" Ta ji saukar mari a fuskarta. Matar malam kenan wacce ba a yi ta yi shiru. Juyawa ta yi cike da mamaki don ganin waye mare ta. Maman David ce. "Da kai ne ana yi faɗa da zaka zo ka hana rama duke ni da Maman Ladi yayi? Kan butar duma ne kika mara? To wallahi zaki san kin taɓa matar malam a gidan nan yau." Kafin Maman David ta ankara, kawai ta ji ta a ƙasa matar malam ta haye ta sai nunnusa take yi. Tim tim kake ji Iya Beji ta hau matar malam tana duka ita ma. Ji ta yi an buga mata wani abu a baya, ba shiri ta tsagaita da dukan. Domin dai kuwa an shammace ta don ta ji dukan sosai, Abule ce take tsaye riƙe da ice tana hararar Iya Beji ta ce, "Yo hiɗi miki an kai matan malam batta da gata?
Na rantse ina fasa kanki da wanga icce in kika kuma dukanta. Tashin hankali, ashe gefe ma dai faɗan ne tsakanin Ladidi da Mairon Ado, gida fa ya rikice, sai faɗa ake yi. Dama a cikinsu kuma kowa yana da cikin wani, ganin haka ya sa Dillali ya ficewa daga gidan da gudu tana kiran mai unguwa. Ganin haka ya sa Dillali ya ficewa gidan da gudu don kiran mai unguwa. Zaune yake ƙofar Jummai tana dama musu kunun da za su yi karin safe da shi. Hannatu tana gefe tana tsefe kai. Jummai ce ta dube shi ta ce, Malam, ka ga ragowar kullun kunun nan shi kaɗai ne ya rage mana a cikin gidan nan. Ka taimaka ka buɗe rumbu mu ɗebi abinci. Tab ɗin jam. Rumbun da na ƙidaye sai ƙarshen wata zan buɗe shi ne kike cewa na buɗe shi yanzu? To wallahi ku dai sake shawara, ba zan bayar da ko ƙwayar hatsi a cikin gidan nan ba. Ai na san siya min da hatsi ake yi, mugaye kawai. Shigowar Dillaliya da gudu tana kira, mai unguwa ka zo yau unguwa ka babu lafiya, kwaran kwatsa za a yi kisan kai a gidan haya. Ai da hanzari ya miƙe ya fatali da robar kunun mai ɗakinsa. Rawaninsa ya warware yana ɗaurawa ya fice kowaige. Faɗa sosai ake yi kamar za su kashe junansu. Ga mazajensu ba sa nan, sai makwabta da ke ta faman ƙoƙarin kashe rigimar. Mai unguwa ne ya shigo da sauri yana gyara babbar rigarsa. Yanzu ku saboda Allah ba za ku bar wannan faɗan ba? Yaran ku fana kallon ku, wannan ai abin kunya ne a gare ku. Abin kunya ya wuce sa ido irin naka? Cewar Ladidi, gyaɗa kai kawai yayi, lokaci ɗaya kuma ya ɗaga salularsa yana faɗin. Ranka ya daɗe, mai unguwa Tanko ne. Yauwa sai kun iso to. Cak suka tsaya da faɗan jin mai unguwa ya kira 'yan sanda. Dillaliya da take tsaye kusa da mai unguwa ce ta saka dariya haɗe da miƙawa mai unguwa batirin wayarsa da ya faɗi tana cewa, Mai unguwa ga batirinka, sanda ka ciro wayar ne na ga ya faɗi ƙasa. Ashe dama ana magana ko ba batiri? Ke kam an yi matsiyaciya, ba sai ki yi shigo ba, tunda an samu sun daina faɗan da barazanar da na yi. Ai dama na san ko ƙwandala bani da ita a wayar, ya faɗi yana muzurai. Saukar katako Dillaliya ta ji a tsakiyar kanta, wanda hakan ya tilasta mata zubewa a ƙasa, ba shiri. Jini ne ya wanke fuskarta. Munafuka, bayan kin saka ni na ajiye shinkafar sana'ata shine kika zagaya kiran wannan ƙidahumin ko? Haba Maman Ladi, ba girman ki ba ne irin wannan abun? Dalla munafiki rufe min baki mata maza, in ban da gulma baka ajiye komai ba. Yanzu ma uban me ya kawo ka nan in ba gulma ba? Yanzu Maman Ladi da girma na kike zagi na? An zage ka ɗin, talakan banza kawai. Tas ya ɗauke ta da mari. Ai kuwa sai jin saukar katako yayi a tsakiyar goshinsa, shi ma sai jini. Nan fa faɗa ya sake kaurewa tsakanin matan gidan, aka bar Dillaliya da mai unguwa a nan zube a ƙasa cikin jini. Jiniyar motar 'yan sanda ce ya dakatar da su, kowa ya tsaye cirko-cirko. 'Yan sanda suka fito bisa jagorancin wani maƙocin gidan haya. A gaba aka dasa su har zuwa station, shi kuwa mai unguwa da Dillaliya aka kai su chemist. Zaman sulhu aka yi, kasancewar DPO mai kirki ne. Shi ne wanda ya nemi a yi sulhu ɗin. Bin ba'asi aka yi inda aka baiwa Maman David da Maman Ladi rashin gaskiya, kan kasancewar su ne suka haddasa rigima, sai matar malam da ta sayi faɗan a sama. Mai unguwa kuma aka tuhume shi akan marin Maman Ladi da ya yi, ita kuma an tuhume ta akan amfani da makami da ta yi. Sannan dole ta biya kuɗin maganinsu. Nasiha sosai DPO Muhammad Abubakar ya yi musu akan muhimmancin zaman lafiya, sannan ya sallame su suka dawo gida. A gidan mai unguwa kuma bayan ɓarar da kunun da ya yi, ya fita ya bar su, suka yi shiru suna tunanin yanzu me za su sha, gashi ba su da ko ƙwayar gero. Jummai ce ta ce, Hannatu idan kina da gero don Allah ki bani, wallahi yunwa nake ji. Maman Sani kenan, ni ma nan yunwar nake ji, gashi ya ɓarar da kunun ya tafi neman suna. Kawai mu ɓalla rumbun nan mu ɗebo hatsi mu dafa. Tsoron jarabar shi nake yi Hannatu. To mu zauna yunwa ta kashe mu. A'a to bari mu ɗebo idan ya zo sai mu nemi abincewa. Yauwa Maman Sani, gara haka ai. A nan suka ɗebo shinkafa suka ɗaura suna zaune tare da addu'ar Allah ya sa ta dahu kafin ya dawo. Aiko suna saukewa mai unguwa ya shigo gidan da bandeji manne a goshinsa. Da mamaki suka bi shi da kallo ganin shi manne da bandeji, ga leda a hannunsa da alama magunguna ne a ciki.
Malam, sannu da zuwa, cewar Jummai. Yau Jummala. Malam, hatsari kai ne na ganka haka? Tirela ce ta bi ta kaina. Ya ba ta amsa cikin tsawa tare da zama bakin ƙofa. Ke Hannatu, baki iya sannu da zuwa ba ko? Allahu malam, gajan haƙuri ne kai. Ina jiran maman Sani ta gama nata ne sai na yi nawa. Ja'ira mai ladabin munafukai. Girgiza kai kawai suka yi domin sun saba da halin mai gidan nasu. Irin mazajen nan ne masu zagin matansu. Malam, dan Allah me ya faru ka ji ciwo? Bari, bari Jummala, waɗannan shagun mutanen ne suka kusa sabauta ni. Wasu mutanen kuma, mai gida? Ta tambaye shi da mamaki. ‘Yan gidan haya mana, matsiyata, daga ruwan faɗa fa sai ji ne saukar ice a kaina. Dariya dukkansu suka saka cikin farin ciki, dama gashi ya bar su da yunwa a dalilin neman suna. Aiko a fusace ya miƙe yana bambamin faɗa. Duk shegiyar da ta ƙara yi min dariya sai ta bakunci gidan ubanta yau wallahi. Shegu marasa tausayi. Kawai na faɗa muku ciwo na, madadin ku taya ni jaje shine kowace za ta buɗe baki kamar ƙofar gari tana dariya, to wallahi na sake ji ku gani. Shiru suka yi suna kallon shi. Jin ya ƙure yana sababi haɗe da tallafe kan shi da ke masa ciwo kamar zai rabe gida biyu. A hakan ya shige ɗaki. Maman Sani, abinci ya sauka. To Hannatu, zuba mana mu ci. Ni ma a sako min, zan ci in sha magani. Suka jiyo tashin muryar mai unguwa daga cikin ɗaki yana faɗi. Zuba masa suka yi aka kai masa, sannan su kuma suka dawo suna cin nasu. Sai da ya cinye ya sha ruwa sannan ya kalle su ya ce, "Amma kuwa abincin nan da daɗi yake, ina kuka samu shinkafa?" Malam kenan, ai rumbu muka buɗe muka ɗebo. Rumbu, Jummala? Eh malam, ko so kake yi mu zauna da yunwa? Bayan ɓaro mana da kunu da kai a safe? Ta ba shi amsa cikin zafi ita ma. Da ke ya san halinta, idan ranta ya ɓaci ba ta yi masa da sauƙi, don haka ya ce, "To ai shi kenan, an ɗebo Allah ya isa, kuma an ci Allah ya isa." Zaune kowaccensu take a rakin ƙofarta tana gyaran kayan sana'arta. Maman Usman ce take yi musu nasiha akan abin da suka yi ba su kyauta ba. Yanzu ba ku ji kunyar kanku ba dan Allah, a ce mata aure a ofishin 'yan sanda? Wallahi Maman Usman, duk laifin wa'annan munafukan ne, cewa Ladidi tana nuna su iya beji. Ai kuwa Maman David ta miƙe tana faɗi. Ladidi, kace ni ne munafiki? Ehe, babanka ne munafiki. Babana fa kika ce, don uwarki kin ji na kira sunan ubanki ne? Ladidi, amma magana nake yi da ku ko? Maman Usman ta faɗi cikin tsawa. Haba Maman Usman, ki ji fa wai ubana take cewa munafiki. Kawai sai kuma ta saka kuka tana ci gaba da faɗin. Malam mai carbi har ya bar duniya bai taɓa zagina ba, amma gashi yau na saka wata tsinanniya ta zage shi a dalilina. Wallahi ki zagi uban babanta Ladidi, kar ki yarda ta ci bilis, cewar Maman Ladi. Cewar matan malam da take zaune tana gyaran kayan miya. Au, matar malam, ina magana kina ƙara iza wuta ko? A'a, ai haƙuri Maman Usman, na tuba. Nan dai Maman Usman ta sasanta tare da ƙara ba su haƙuri, ta nusar da su illar abin da suke yi. Da yake suna ganin girmanta, hakan ya sa su suka aminta da abin da ta ce musu kamar da gaske. Da daddare Maman Ladi ta kafa kaskon sana'arta ta fara a cikin kicin ɗin gidan. Bata kula kowa ba da yake tana da cikinsu. Akan kuɗin maganin da ta kashe a yau, ta fara sana'ar ta, masu saye suna zuwa suna amsa. Mama Akintola ce da fito da niyyar ɗaura girki bayan ta dawo daga wurin sana'arta. Iya Ladi kenan, ya kasuwa fa? Lafiya, kuma ni sunana Maman Ladi ba Iya Ladi ba. Oh, I'm sorry Maman Ladi. Allah ka tsine ma duk matar da ta zage ni da yare. Allah ya tsine wa duk matar da ta zage ni da yare. Inna Talata da take zaune bisa rijiya ta kwashe da dariya. Kai, jahilci bai ba wallahi. Oh, so oh, a taimaka dai a je makaranta. Malam Dauda dai bai da kuɗin zuwa makaranta na sani, Maman Ladi ta bata amsa. Ai fa shi yasa aka ce sori mutum ya zata zagin sa aka yi. Gwara ubana zamanin su babu makaranta. Wai cin danƙo har da su kaza, cewar Ladidi. Gane mai hanya dai Ladidi, wai makaho ya so gulma. A'a. A'a, ba da ni ba gaɗa a hurumi Maman Ladi. A fusace Inna Talatu ta kai kan Maman Ladi da take zaune tana zuba waina, ai kuwa kaya kaya aka hau dambe.
Ya kaure kan tandar waina. Maman Usman, taimaka ki fito kafin a yi aika-aika a cikin gidan nan. Baiwar Allah da sauri ta fito jin maganar Ladidi, wanda ya sauran 'yan gidan suka fito su ma a guje. Tana shiga cikin kicin ɗin lokacin Inna Talatu ta ɗaga botikin kullun waina sai a jikin Maman Usman. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tare mu a kashi na gaba. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi comments, ku yi like, ku yi sharing. Mun gode.